الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora a kan karatunmu na wannan littafi mai albarka, Alfatahun Rabbani fi ma ya taji ilaihil muridu Tijani, wanda muna cikin babi na biyu daga cikin wannan littafi, wanda yake bayani akan sha'anin amsoshi, ma'ana ajuba da su malamai suka bayar akan wanda yake itirabi, yake yin inkari wato ga janibin auliya'u, ko kuwa a keɓe ke yin inkari ga sha'anin ɗariƙa ta Tijjaniya ko akan Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. To irin amsoshin da suke bayarwa akan haka, wanda muna cikin bayani inda yake bayani akan bayan Allah wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma in ce yana bayani akan halaccin wato ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin halin bacci da kuma halin ya ƙaza. Na muje.
وأما قول أقدام العارفين.
Yake cewa amma faɗin wato wanda suke manya-manyan waliyan Allah a ƙaƙabu, wanda suke arifai
فمنها قول
a cikin wato maganganunsu akan sha'anin ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to daga ciki akwai faɗin Shehu Abdulkadir Jilani, Allah ya ƙara yadda gare shi, da yake faɗa yake cewa
سيدي عبد القادر رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الظهر فقال لي.
yake cewa So Abdulkadir Jilani, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake sarkin waliyai, yake cewa na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama wani lokaci kafin sallah a zuhur, wanda duk wannan ya ɗora shi ne akan bayanin da ya a baya na hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa marra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, wanda ya ganna a cikin bacci to da sanni zai ganna a cikin halin kuru-kuru, zai ganna a fili. Wannan hadisi ne wanda yake sahihu ingantacce, wanda mun ka kawo maganganun malamai akan wannan hadisi a cikin wannan hadisi. Shine yake bayani daga cikin bayan Allah wanda Allah ya musu wannan baiwa, daga cikin manya-manyan bayan Allah wanda aka yi musu shaida da taƙawa da wato da fifita cikin wilaya. To shine ya kawo maganar shewa Abdulkadir Jilani a nan, wanda wannan abin da zai kawo a nan kusan duk Imamu Suyuti ya kawo su a cikin fatawi nasa, idan mutum ya duba duk zai gansu. Na'am.
قبل الظهر.
Ya ce kafin sallah a zuhur.
فقال لي: يا بني، لم لا تتكلم؟
Sai ya ce ya kai ƙaramin ɗana, mai isa ba za ka yi magana ba?
فقلت: يا أبتاه، أنا رجل أعجمي، كيف أتكلم مع فصحاء بغداد؟
Sai ya ce to ya ce yanzu ni mutum a ajamiyun ne, ta yaya zan yi magana da wanda suka masu fasaha na mutanen Bagadada?
فقال: افتح فاك.
To a cikin wannan mushahadar da Allah ya buɗe masa ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa to buɗe bakinka.
ففتحته فتفل فيه سبعا.
Shehu Abdulkadir ya ce sai na buɗe bakina, ya ce sai shugaba ya masa kamar addu'a a cikin bakinsa so bakwai.
وقال: تكلم على الناس،
Ya ce masa to ka je ka yi magana ga mutane.
وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Kuma ya ce masa wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ya gaya masa wannan ayar cewa ka yi kira zuwa tafarkin Ubangijinka ta hanyar hikima da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawan wa'azi.
فصليت الظهر وجلست
Ya ce sai na sallatu a zuhur kuma na zauna. Ya ce sai ga jama'a da yawa sun hadarto inda nake.
فأرتج علي.
Na'am, muje.
فرأيت عليا قائما بجداري في المجلس.
Ya ce sai na ga Sayyidina Ali yana tsaye wato a gefe na a cikin wannan majalisin.
فقال: يا بني، لم لا
Ya ce sai ya ce, ya kai ƙaramin ɗana, me yasa ba za ka yi magana ba?
إلى آخره.
Ya haƙi zuwa ƙarshensa.
انظر عبارته في بغية
Ya ce ka duba, ya kawo wannan ibarar a cikin littafi Bughyatul Mustafid
لشرح منية
na sharhin Munyatul Muridi na Ashef Saidi Muhammad Arabi ibn Sa'ihi, wanda mun karanta shi ko yawwa, kuma haka Imamu Suyuti ma duk ya kawo su a cikin fatawi nasa.
السيد
Na'am.
وفي كتاب المنن الإلهية في مناقب السادات الوفائية
Ya ce haka nan ya zo a cikin wani littafi Alminahul Ilahiyya fi Manaqib Sadatul Wafa'iyya na ɗan Faris.
لابن فارس. قال: سمعت سيدي علي رضي الله عنه يقول:
Ya ce Ya ce na ji wato Shehu Ali Khawasi yana cewa, wani babban sufin nan.
كنت وأنا ابن 5 سنين أقرأ القرآن على رجل.
Ya ce na kasance lokacin ina ɗan shekara 5 ina karanta wani mutum Alƙur'ani
يقال له الشيخ يعقوب.
yadda ake ce masa Shehu Yaqub.
فأتيته يوما.
Ya ce to wata rana sai na zo masa.
فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتولى منامه.
Kaji ba? Ya ce to sai Allah ya buɗa masa, Allah ya yalwata ruhinsa, Allah ya ɗauke masa hijabi, sai ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin halin ya ƙaza. Wannan duk yana kawo ma dukkanin waɗannan da yake faɗa manya-manyan bayan Allah ne, manya-manyan auliya'u ne wanda sun yi shuhura da taƙawa da sha'anin ilimi. Na'am.
وعليه قميص أبيض.
Ya ce sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a tare da shi akwai wasu tufafi farare na auduga.
ثم رأيت القميص علي.
Ya to a cikin wannan mashahadin da Allah ya nuna masa kuma sai ya ga rigar a kansa.
فقال لي: اقرأ، فقرأت عليه سورة الضحى
To shikenan sai aka ce yi karatu. Yace nan sai ya karanta Suratul Duha, ya karanta Alam na Sharah.
وألم نشرح. ثم غاب عني.
To ya ce daga nan ne kuma shikenan sai ya ga kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faku gare shi.
فلما بلغت 21 سنة
Yake faɗa ke cewa lokacin kuma da ya kai wato shekara 21,
أحرمت لصلاة الصبح بالقرافة.
ya ce a koje da ake ce masa Karafa, ya ce ya yi harama zai yi sallah asubahi.
رأيته صلى الله عليه وسلم قبالة وجهي.
Ya ce kawai nan ma Allah sai nuna masa wani mashahadi, sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana mai fuskanto shi.
فعانقني.
Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga shugaba ya riƙe shi. Allah ya nuna masa wannan mashahadin. Wannan ba ƙaramin bayan Allah ba ne mala. Yawwa, ba ƙaramin bayan Allah ba ne. Yawwa, bisa irin wannan sai dai wato wanda Allah ya musu baiwa da irin wannan, sai dai ka nemi wani yanki na sha'anin albarkarsu irin su Shehu Tijjani da Allah ya musu baiwa da irin wannan.
فقال: وأما بنعمة ربك فحدث.
Ya ce ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis.
فأوتيت لسانه من ذلك الوقت.
Ya ce to duk da kanan kuma sai aka bani wani irin harshe daga cikin sirrin wato harshe na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya zama kuma an saki harshensa wajen sha'anin karantarwa da jan halitta kuma zuwa ga Allah. Na'am.
وقال سيدي أبي الخواص رضي الله عنه:
Sai ya ce Shehu Ali Khawwas yake cewa,
لا يكمل عبد في مقام العرفان حتى يصير يجتمع برسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة ومشافهة.
kaji ba? In ji Shehu Ali Khawwas, babban waliyan nan, babban kudubin na, yake cewa mutum bawa ba zai kai mukamin irfani ba sai ya zama Allah ya buɗe masa ruhinsa, yana iya saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halin ya ƙaza. Yawwa, to nan ne kai mutuƙa cikin mukamin irfani. Kaga shi wato Abul Abbas Marasi ma, wanda kaga shi abin da yake faɗa ma yake cewa law gaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallama darfata ainin ma adatu nafsi minal muslimina. Eh, ya ce da a ce shugaba zai fi gare shi, ya ce da ba zai lissafa kansa daga cikin ma musulmi ba, darfata ainin ya zama ruhinsa baya mushahadar annabi. Yace sai ga uwa shi ba musulmi ba ne, saboda irin martabarsu a gurin Allah da irin yadda Allah ya tsarkake zuciyar. Daman shi babban abin da yake kawo hijabi, yake hana mutum ya yi ikhlasi, mutum ya samu makamin shuhudi, ya dinga shuhudin shugaba sallallahu alaihi, ai hijabi ne da yawan sabawa Allah. Yawa baya da za a yi kayi dumu-dumu cikin saban Allah, Ka zo ka ce kaga shugaba a yadda da kai, wannan ai rashin ladabi ka zo da shi. Yawa kana cikin saɓo, wato kana saba Allah, kana cikin hayaniya, hijabi diye ma yawa, to Allah ba zai, zuciyar ba za ta buɗe ba. Amma in ka bauta Allah, wato soyayya ta girku a ciki har asarin ta ya bayyana a cikin gabbai, to daga nan ne in zuciya ta yi kyau, to ba abin da kuma zuciyar nan na asrarun Ubangiji, na malakutun Ubangiji, sai ga Allah ya buɗe zuciya kuma tana hangowa, tana hango irin asarar zuciyar. Sai ka ga duk abin da ka gani sai Allah iya ma kashafi ma, sai ga sunan Allah da yake riƙe da wannan abin. In an ji tsoron Allah sosai, yawwa, duk zarra da ka kalla sai Allah ya ma buɗe a zuciyarka, sai ga irin sunan Allah ko sirrin annabi wanda yake riƙe da wannan zarra. Duk abin a cikin takawa ne, a cikin tsoron Allah ne. To alhamdulillah, Allah sa mu dace. Alhamdulillah. Na'am.